Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkamu da saduwa da ku a shirin Idon Mikiya na karin kumallo da ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata. Shirin Idon Mikiya shirin ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labarun da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. Tare da ni a shirin na Idon Mikiya na wannan safiyar muna tare da Shu'aibu Mungadi, ma'aikaci a nan gidan talabijin na Farin Wata, sai kuma Muhammad I Usman, ɗan jarida kuma mai sharhi kan al'amura a Najeriya, da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa a Najeriya. Kamar da muka tsara, za mu yi nazari akan kace na can zaɓen da jihar Edo yake fuskanta tsakanin gwamnan Obaseki Godwin na jam'iyyar PDP, wanda ya ƙaura daga APC ya koma PDP, da Pastor Ize Iyamu, wanda zai wakilci jam'iyyar APC, wanda shi ma ake cewa da ƙyar shugaba Muhammadu Buhari ya amince ya karɓe su a fadar gwamnati har su tattauna ya ba da goyon baya a tsarin zaɓen da zai tsaya, ganin irin kace nacin da ya biyo bayan zaɓen fitar da 'yan takara da ya kawo shi. Malam Nasiru, da yake shugaba Buhari ya yi gargaɗi cewa baya fatar a sake kitsa abin da aka yi a jihar Zamfara da waɗansu jihohi inda jam'iyyar APC ta rasa kujeru saboda badakala da ake zargin an tafka wurin fitar da 'yan takara. Wannan magana za ta ba Pastor Eze Iyamu ƙarfi ko goyon baya cewa al'ummar Edo za su karɓe shi a matsayin wakili na gari ya tinkari gwamnan Obaseki da aka samu matsala da shi da tsohon shugaban jam'iyyar APC Adams Oshiomhole wurin zama ɗan takarar jam'iyyar har ya sanya ya fita ya koma PDP?
Wato ni ban taɓa ganin wani irin wasan kwaikwayon siyasa irin wannan ba. Wannan sabata juyata da aka yi, shi dai Ize Iyamu a wancan zaɓen da aka yi shine ɗan takarar PDP, shi kuma Obaseki na APC ya ci zaɓe ya zama gwamna. Yanzu da aka yi masa abin da aka yi masa, shi da ta ruɓe tsakaninsa da Oshiomhole, shi ne ya tsalle ya koma PDP, shi kuma wannan sai ya tsalle ya koma APC. To kaga wannan wani irin wasan kwaikwayo ne, kuma wannan abu fa ba zai haifi ɗa mai ido ba in ba a taka wa abin birki ba. Domin na ga ita hukumar INEC ta tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro, saboda irin abubuwan da ake yanzu akwai buƙatar irin wannan gargaɗe-gargaɗen. Kuma Allah ya sa idan ta zo yin zaɓen ta yi shi ba tare da an ɗauki wani ɓangare an fifita shi kuma an ajiye wani ɓangaren ba. Haka 'yan sanda kansu da sauran ma'aikatan tsaro, ya kamata a ce an yi wani abu yanzu da zai zama domin za mu hango zaɓen gaba na 2023. Wannan kaman an fara gwada yaya wancan zaɓen zai kasance. Kuma abin da za mu kula a nan shine shi wannan zaɓe yanda aka faro na Kogi, haka muka ga irin wannan abubuwan suna faruwa a Edo. Kuma har yau ba mu ji wani irin hukunci aka ɗauka a kan mutanen da suka je suka kashe matan nan a gidanta a Kogi ba. Shari'ar ma ba mu ji an fara ba. Saboda haka mutum zai je abin da ya ga dama, ɗan siyasa ya bangarsa ya kashe mutum ya wuce, ba abin da za a yi.
Muhammad A. Usman, maganar banga da Malam Nasu ya ambata, babu shakka akwai an hango tana so ta yi tasiri a wannan zaɓen da za a yi a jihar Edo, saboda irin waɗannan yankunan irin zaɓen da ake dama ana zargin nafin ƙarfi ne, kuma yanzu babu ma magana ta aƙidar siyasa, mulkin ne ake nema ido rufe domin ko ta halin ƙaƙa a yi shi. Don haka idan jami'an tsaro ba su sa ido suka yi adalci ba, idan hukumar zaɓe ba ta sa ido ta yi adalci ba, za a wayi gari a yi wannan zaɓen a cikin rudani da tashin hankali da hayaniya, a yi hasarar rayuka da dukiyoyin al'umma domin neman kujerar gwamna. Akwai wata hanya da za a tilasta waɗannan jami'an da ke da alhakin sa a yi zaɓe na gaskiya da adalci su yi abin da ke daidai kuma ya zama a zahiri domin ya kasance Abun duba a zaɓen gaba da za a zo a yi shi a cikin ƙasa, musamman ba mamaki irin wannan darga da badakalar ta sake shigowa a waɗansu zaɓuka da za a yi a cikin Najeriya a sassa daban-daban.
To, Umar, idan muka duba hanya guda ɗaya da za a ɗauka ita ce a nemi cancantattu wanda kuma suka san abin da suke da kishin ƙasa da imani da abin nan. Sannan kuma idan ka dubi irin badakalar da aka samu, misali ka ɗauko tun daga jihar Zamfara da jihar Kogi da halin da yanzu ake gani a jihar Edo, idan za a samu a kafa wani kwamiti na zaman lafiya a matakai daban-daban, misali a mataki na jam'iyya da mataki na gwamnatin tarayya da mataki na gwamnatin ita kanta gwamnatin Edo din, misali a samu fahimtar juna tsakanin wato bangarora guda biyu da ake ganin ba sa jituwa da juna ko kuma suke adawa da juna, to ana ganin zai iya zama hanya guda ɗaya tilo da zai yi maganin halin da ake cikin a jihar Edo, sannan ya magance inda aka fito a baya. Domin kakkamanta cewa guda ɗaya, idan muka duba tarihin Najeriya, gwamnatin shugaba Shehu Shagari ta samu wani farin jini ta goma shi a wa'adinta na biyu da ba a taɓa zaton za ta samu irinsa ba. Amma saboda ƙanana ƙanana irin waɗannan 'yan gutsuru tsoma da aka samu a Kano da sauransu, yana daga cikin abin da ya sa gwamnatin a ƙarshe ta yi baƙin jini, har kuma aka zo ma a ƙarshe soja suka yi awon gaba da ita, duk da cewa yanzu ba zamanin wannan ba ne. To saboda haka amma hanya guda ɗaya tilo ita ce hanyar da ta zaman lafiya da wato ainihin fahimtar juna, wato ana ganin shine zai sa a samu nasara a cikin wannan, wanda kuma shi zai sa a samu wato nasara a zaɓuɓɓuka na da za a yi a nan gaba a matakai daban-daban.
Mungadi, kana ganin za a yi wannan zaɓen a cikin kwanciyar hankali da nasara, ganin irin yadda yanayin ya zafafa, cewa nan rukunin mutanen guda biyu sun dage ko ta halin kaka ana ha maza ha mata sai sun kai ga nasara, tun da tuni an ce an fara ma nuna ƙarfi a yin waɗansu abubuwa, ko da ƙarfin tuwo ana so a kawo wani sauyi kafin ma zaɓen ya zo ya tabbata a fara shi?
Wato Edo ba ta da bambanci da abin da ya faru Kano, da abin da ya faru Kogi, da abin da ya faru Sokoto a zaɓen da ya wuce. Babu yadda za a yi a ce za a yi zaɓe na kwanciyar hankali cikin nasara da sauransu a irin wannan hali da ake ciki a jihar Edo. Akwai abubuwa da ya kamata a yi la'akari da su ko kuma a yi tambihi a kansu. Abu na farko dai, yana da kyau mutane su san wane ne Obaseki kuma menene dangantakarsa da Adam Oshiomhole. Adam Oshiomhole tsohon gwamnan jihar Edo ne. Obaseki yaron Adam Oshiomhole ne, shi ya ɗora Obaseki a kan kujerar gona. A wannan lokacin da Pastor Ize Iyamu ya fito takara, Adam Oshiomhole ya yi kazallaha, ya yi cin mutunci, ya yi yankan ƙauna, ya yi kalaman da kare baya ci, ya jingina su da wannan ɗan takarar na APC na yanzu, Ize Iyamu. Ya ce Ize Iyamu bai yi karatu ba, saboda rashin ilimi da rashin karatu kuma gashi yana son girma amma bai da ilimi. Saboda haka ne yasa da ya duba duba gaba inda zai samu girma ko ilimi sai ya zama fasto. Saboda haka ba mutumin kirki ba ne wannan zama faston ma da ya yi kaza ne kaza ne, ya yi maganganu marasa kyau game da shi. Ya ce amma yana ba mutanen Edo tabbaci da alkawalin cewa a Edo gaba ɗaya a shiga layi babu wanda ya fi Obaseki zama mutumin kirki. Tafiya ta yi tafiya, sai suka ɓata da Obaseki. Suka ɓata da Obaseki, jam'iyyar APC kowa ga da ta yi a Najeriya, ta ɗauki darasin abin da ya faru a Zamfara, aka hana ta kowane ɗan takara gaba ɗaya, aka mata karce kwaf, sai ta yi maza maza ta sauke Adam Oshiomhole domin Obaseki shi kuma ya ji sanyi don kada ya guje ya fita jam'iyyar APC. Amma ko da aka sauke Oshiomhole sai ya je kotu, duk wanda ya kotu, kotu ta ce ya dawo, an mai da shi. Shi kuma Obaseki idan Adam Oshiomhole yana chairman na APC ba yadda za a yi takara ya nasara, sai ya fita APC. Yana ficewa APC, APC kuma sai ta kori Adam Oshiomhole. Shi kuma Adam Oshiomhole yanzu ya rasa kujerar shi, ya lashe takobin lallai sai an kada Obaseki. Don haka ya koma inda Eze Iyamu. Wannan Ezan ne da ya ce bai da ilimi, da ya ce ma Ezan nan ɓarawo ne, kamfen ɗin clip ɗin yana nan ana yawo da shi yanzu. PDP ba ta kamfen A jihar Edo, kamfen ɗin da Adam Oshiomhole yawa Obaseki shine ake sawa a talabijin. In aka je wajen yawon kamfen kuma shine ake sawa kowa ya ji ga abin da Oshiomhole ya ce ma Obaseki. Kuma wangar mutumin da Oshiomhole ke goyon baya yanzu ga abin da ya ce mashi a 2015. Saboda haka yanzu an bar ma mutanen jihar Edo su yi hukunci da kansu. Wato wani irin drama ce mai yankan ƙauna wadda nan ne yanzu za a dubi hankali da tunani na mutanen jihar Edo a gani shin me zai amfani, mulki za a nuna ko ƙarfi za a nuna ko kuɗi za a nuna. Yanzu abin za mutane za su sa ido su ga abin da zai shirin faruwa.
Kafin ya faru, Malam Nasiru, mu leƙa mu ga barnar da 'yan tada zaune tsaye, 'yan kisan gilla, 'yan fashi, masu ta'annaki ga al'umma suka yi a yankin Kurfi na jihar Katsina, inda bayanai suka nuna cewar yanzu dabaru kuma sun canja. Masu ta'annakin nan, 'yan fashin nan, shigan mata suke da hijabi su shiga ƙauyuka su yi ta'annaki. An kashe mutum ɗaya, an saci mata a garin Kurfi, kuma an yi ma waɗansu da dama raunuka, a yayin da waɗansu masu wannan mugun aikin suka yi shiga burtu, suka yi shiga mata da hijabi, suka shiga ƙauyen ko garin Kurfin, suka yi wannan barna, suka yi sata ta fita hankali, suka gudu. Shin taɓarɓarewa tsaron kenan ta fara ɗauka wani salo, saboda yanzu an fara zuwa manyan garuruwa, ba dazuzzuka da ƙauyuka aka tsaya ana yi ba? Menene makoma a daidai lokacin da shugaba Buhari ya gana da gwamnoni, inda ya ƙara ba su tabbacin cewa an kawo kayayyakin yaƙi, akwai su da suna nan zuwa, kuma za a ƙara wa soja da 'yan sanda ƙarfi domin su samu nasarar wannan aiki?
To kafin mu zo nan, gwamna Masari ya fito ya faɗa cewa akwai ƙauyuka wajen guda 100, 'yan sanda 30 ne kawai a ciki. Amma ran Asabar ɗin nan da ta wuce an yi zaɓen cike giɓi na ɗan majalisa a Nasarawa ta Tsakiya, 'yan sanda 500 aka kai gurin, inda babu wata fitina da ake a wannan jiha. Maimakon a kwashi wannan 'yan sanda a kai su Katsina, a kai su waɗannan wurare su Ba Tsari, su Jibiya ɗin nan, su ina ne, a ba su waɗannan makamai da shugaban ƙasa ya ce suna da su yanzu. Idan aka yi, ko shakka babu za su fatattaki waɗannan miyagun mutane da suke daji. To wannan shine abin da ba a yi. Shi zaɓen ɗan majalisa na jiha, ɗan majalisa na jiha ne ba kawai ƙwaya ɗaya za a yi, aka ɗau mutum 'yan sanda 500, waɗanda 'yan sanda 500 ɗin nan irin tarzomar da za su iya kwantarwa a jihar Katsina ba kaɗan ba ce. Idan su ba su da wata matsala a Nasarawa, don mai ba za a ebi waɗannan ko da rabin su aka ɗiba aka watsa su a Katsina? Tunda gwamnan nan ya fito ya koka da kansa, shi gwamna Masari, ko shakka babu za su rage wasu daga irin fitinonin nan. Wani lokacin sai ka ɗauka ma, shin wai da gaske ake wannan yaƙin ake so a yi? Kuma ina basirar 'yan sanda, ina basirar shi kansa shugaban ƙasa a matsayinsa na tsohon soja? Tunda soja yanda suke yi shine sai an yi deploying manpower da kuma resources.
Wato sai an tura kayan aiki da kuɗaɗe.
Da kuɗaɗe da kuma mutane. To ga mutanen inda ya kamata a kai su ba a kai su ba, an zo an kai su wani guri da ba ma a buƙatar su zama nan. Tunda ko da 'yan civil defense aka sa, akwatin da za a yi zaɓe na ɗan majalisa ta jiha, jihar Nasarawa da ba mutane da yawa ma gare su ba. Saboda haka mutanen da za su fito su zaɓen nan ba su da yawa. A ce nan za a kai 'yan sanda 500 a aji, wannan gaskiya ba daidai ba.
Muhammad, ba ganin kila kai mutane 500 'yan sanda ya zama dole ne kuma na wucin gadi ne, tunda a kwana ɗaya biyu an gama dai zaɓe, amma magana zuwa Katsina aiki ne na watanni za a je a yi. Don haka kila cire 500 daga inda aka kakkaro su za a sha wahala, za a samu barkewar matsalar tsaro idan aka maida su jihar Katsina.
Idan muka duba wato batun 'yan sanda da ake magana ko kuma yawan jami'an tsaro da aka basu, misali idan aka basu a nan, misali aka ce an samu ɗan sanda 500 wanda a can ana buƙatar su su yi aiki, ya kake ganin cewa inda tun farko an tura su a can a zaɓuɓɓuka wanda za su zo a gaba? To kaga wannan abun tambaya ne. Wato abin da ya kamata mu sani shine cewa kaga cin hanci da rashawa nan da ake magana sa, Umaru, ba ƙaramar illa bace yayi ma wato ainihin wato cibiyoyi A Najeriya. Wato dole ne sai an samu kishin ƙasa, an kau da son zuciya. Maganan da ake ta cewa za a tsaya ko kuma a tsaya a yaƙi wannan batu na rashin wato zaman lafiya da kwanciyar hankali a arewa maso yammacin ƙasar nan, dole ne sai an yi yunƙuri, an ɗauki dukkanin matakan da za a ɗauka, musamman yanzu da ake cewa akwai makamai, sannan kuma a cikin gidan ɗan sanda ɗin misali da duk wasu hukumomin tsaro a zaɓo na gari, a tashi daga dabara irin tada da ake ɗauka a cewa ne yaron wane ne, wane ana zancen ya ba da wani ɗan tagomashi a tura shi kaza, a cire wani da guri kaza a mai da shi kaza. A tsaya a mai da hankali, a tsaya a yaƙi wannan abu. Idan ba a yaƙi wannan ba, yan demokuraɗiyyar da muke jin daɗin ta fa gaba al'amura ba za su tafi yadda muke buƙata ba.
Mun gaji ba ƙaramin tashin hankali ba ne cewa 'yan tada zaune tsayen nan, barayin nan sun fara yin shiga burtu, sun fara shiga ta canza nau'in abubuwa da dare, su yi shiga mata da hijabi, su shiga da makamai, su yi ta'annaki irin wannan, kuma su hito su sha. An kashe wasu mutane, an saci mata biyu aka ce ko uku, kuma an ma mutane da dama rauni a garin Kurfi wanda ke kusan kan hanya, kuma ba ƙananan ƙauyukan da ke cikin dajin nan na Rugu da sauransu ba ne. Wannan ba zai kawo fargaba a cikin jama'a ba cewa za a fara shiga cikin garuruwa kenan manya, domin an gama da ƙauyuka da dazuzzuka, babu arziki a ciki, an riga an ƙarar da shi?
To lallai ka akwai tashin hankali, domin duk wanda ya san jihar Katsina ya san Kurfi, ya san tafiya ce wadda bata kai minti 20 ba daga Kurfi zuwa Katsina. Kuma Kurfi local government ce, headquarter ce ta local government, sannan zagaye take da garuruwa. Sannan an yi arin gizon ma'aikatan tsaro da kayan yaƙi an kai jihar Katsina. To abin mamaki a ce an yi wannan abun, amma cikin garin local government headquarter a ce an zo an ai wannan ta'addancin, kuma 'yan ta'addan nan sun tsere, ko bin su ba a yi ba balle a kama su. Kai ka san cewa an samu matsala ƙwarai ta taɓarɓarewar tsaro, domin tabbas waɗansu mutane ba sa aikin da aka kai su su yi. Domin akwai DPO Kurfi, akwai 'yan sanda Kurfi. In ma mutanen Kurfi ba su da wayar da za su kira a kawo musu ɗauki, 'yan sandan da ke cikin garin Kurfi da SSS na Kurfi da civil defense na Kurfi suna iya kira a kawo ƙarin, a ƙara musu ƙarfi, a kawo musu gudunmuwa. Amma wai ba a ma bi 'yan ta'addan nan balle ma a kama su. Wato Muhammad ya magana akan zaɓe da muhimmancin da aka baiwa zaɓe a Najeriya. Ai an daɗe ana nuna ma 'yan Najeriya cewa zaɓe fa, akwatin zaɓe fa ya kusan fin ran ɗan Najeriya daraja ga gwamnatin Najeriya. Domin an taɓa jin shugaba Buhari yana faɗa cewa duk wanda ya ɗauki akwatin zaɓe a harbe shi. Amma ba a ji an ce a harba wanda ya fyaɗe ba, ba a ji an ce a harba wanda ya sace mutum ba. Kamata a yi shugaban ƙasa ya ce duk wanda an ka samu ya saci ɗan adam to kar a tsaya shari'a, a harbe shi. Tunda dai ba za a tsaya shari'a da wanda ya ɗauki akwatin zaɓe ba. Kuma duk inda aka tashi zaɓe ko mi ƙanƙancinsa za ka ga dandazon ma'aikatan tsaro an tara wurin. Wannan ɗan sanda 500 da Nasiru yake faɗa ba su kenan ba. An kai civil defense, SSS ta kai nata, kowa ya kai nashi ma'aikatan tsaro, an yi dandazo a gari, kuma local government guda ce. Duk wannan abun local government guda ce ake wannan zaɓen. Kaga akwai illa, akwai matsala, akwai rashin kulawa, akwai waɗanda ba su yin aikin su saboda gwamnati tana kau da ido, ana a yi komi ba komi a cikin wannan gwamnati.
Malam Nasiru, shugaba Buhari ya gana da gwamnoni na arewa maso gabacin Najeriya, inda ya nuna, ya yi bayanai masu ƙarfi na nuna juyayin abin da ke faruwa, ya nuna matakan da za a ɗauka, kayan aiki, ƙara kuɗaɗe, sako 'yan sanda da abubuwa dai da yawa na tabbatar da an yi nasara akan wannan yaƙi. Kayan yaƙi sun shigo, wasu na kan hanya, har an fara tsarin horar da waɗanda za su horar da waɗanda za su amfani da waɗannan kayayyakin yaƙi. A dai lokacin da ake wannan, kana ganin wannan matsayin nashi zai yi tasiri a wannan matsalar sace-sacen mutane da kisan gilla da fyaɗe da lalaci iri-iri da ake yi A yankin arewa maso yammacin Najeriya, wanda ake ganin yanzu fitinar ta ma wuce abinda 'yan ƙungiyar Boko Haram suke yi a ɓangaren arewa maso gabacin Najeriya.
To, wato idan zancen makaman nan da gaske ne, na farko dai kamar yadda Magaji ya magana ɗazu, to ya kamata nan ma akwai magana hukunci ba, domin duk wanda ya sake shi DPO ɗin nan na Kurfi, idan da yana da makaman ko kuma mutanen da ya kamata su yi aiki ba ya aikin ba, ya kamata a hukunta shi. To, amma akwai makaman, akwai kayan aikin, tunda babu tila a samo wani mutum da za a riƙa hukuntawa idan har ana so harkar tsaron nan ta tafi. Ya Allah a wajen yaƙi da Boko Haram ɗin ne a arewa maso gabas, tunda kowane ɓangare akwai kwamanda da ake sawa shine zai lura da wannan abubuwan. Idan aka yi haka, ko shakka babu kowa zai tashi tsaye. Idan ma su suke yin zagon ƙasa, sun san idan wani abu ya faru to su ne za a kama da alhakin wannan abu. Kuma duk wanda aka kama a masa hukunci mai tsanani, a masa hukuncin kisa ma, saboda sun wasa da aikinsu.
Amma in ka dubi kiraye-kirayen da ake ta yi cewa shugaba Buhari ya canja waɗannan shugabannin tsaro na ƙasa, wanda kusan an daidaitu cewa kwalliya dai bata biya kuɗin sabulu ba, kuɗaɗen da aka kashe da shekarun da suka yi suna yi da wa'adinsu da ya ƙare da kuɗaɗen da aka ba su da ba a taɓa ba soja a Najeriya irin su ba, da dai sauran waɗannan abubuwa na kafa hujja cewa an yi musu duk abin da ya kamata. Shin idan ba a fara sallama su ba, idan ba a fara hukunta su ba akan kasawar da suka yi, ta ya za a bi ɗan ƙaramin DPO da watakila ko motocin ƙwarai ba su da za su iya wannan yaƙin da wannan 'yan hari?
Eh, ai na yi shimfiɗa na ce idan da akwai kayan aikin nan, saboda haka su da suka riƙe kayan aikin nan ba su bayar ba. Shugaba Buhari ya kamata ya ga cewa mutanen nan fa su suke hana ruwa gudu, saboda inda gashi shi Monguno ya faɗa an ba su kuɗin nan, an ƙara musu, kuma yanzu ma har so ake a ƙara dumbuza a ba su, kuma har yanzu ba a ce ga wani mataki ma da za a ɗauka a kansu ba. Ko wasiƙa irin ta kwaɓa ma ina jin ba a taɓa rubuta musu ba.
Ya ma shugaban ƙasa ya sa jan ido yana nuna cewa bai gamsu da ayyukan da suka yi ba, don haka su ƙara himmatuwa. Ai kowannan kamar rubuce yake aiko.
Ai jan idon farin ido ne, tun daga alama ba ma sa tsoron wannan jan idon nasa, domin idan da suna tsoronsa, tun da ya hau mulkin nan ya ce Buratai ya koma Borno, ya koma Borno, daga baya ya ƙara cewa ya koma Borno, aka zo aka ce su tafi Katsina, su je su tare a Katsina da Sokoto, da sun je sun ɗan duba haka sun ɗan jajjefa abubuwansu sai su kwashe kayansu su ma su gudu. To ba a ɗaukan wani mataki a kansu. In ko ba ɗau mataki a kansu ba, ko shakka babu ci gaba za su yi da wannan abun. Kuma sun sami gindin zama a Borno, saboda duk cinike-ciniken da ake yi na kifi ne, na noma ne, na kasuwa ma, rumfunan kasuwa, sojoji sun taɓa sun ji daɗi. Saboda haka suna samu a guri biyu, su samu a wannan cinikin da suke da kuma kuɗaɗen da ake turowa ba sa yaƙin da su.
Mami Ai Usman, na ga bayanan da gwamnan Borno ya yi, kamar maganganun da Malam Nasiru ya faɗa na cinikayya da wato maganar yaƙi ma kamar ba shi aka je yi a Maiduguri ba, har ma yana ganin cewa gara mafarauta da 'yan banga da 'yan ƙato da gora a haɗa su su je su maye gurbin soji in ba da gaske suke za su yi irin wannan yaƙin ba. Amma na ga sojoji sun musanta, sun maida masa martani, suna ganin cewa abubuwan da ya faɗa ba haka suke ba, kamar akwai gyare-gyare, ba maganar kasuwanci da sojoji ke yi ko wasu abubuwa, kuma babu magana yi wa ƙasa ko yaƙin zagon ƙasa. In aka auna abubuwan nan guda biyu, shin wanne ne al'ummar Najeriya kake ganin za su riƙa su shiga gari da shi, kuma abin da za su riƙa ɗin nan wani irin tasiri yake yi a wannan yaƙin da ake yi da 'yan ƙungiyar Boko Haram a yankin arewa maso gabacin Najeriya?
To Umar, idan ka ɗauki waɗannan al'amura guda biyu, maganganun gwamna Zulum da kuma nazariyar 'yan Najeriya a kai da abin da gidan soja yake faɗa, kamar abin nan ne da ake kira kace baki da fari, ko kuma kace dare da rana, ko kuma kace ƙarya da gaskiya. Misali, ko a cikin sojoji, Umar, dukkan mu 'yan jaridu ne, akwai kuma wani ɓangare na aikin jarida da ake kira investigative journalism, wato bincike na kwakwafa aikin jarida.
Wanda ya ba ɗan jarida dama ya samu kowane irin mutum, ka je ka zauna da shi, ko da kai da shi kai, ko da a harkar nan ta talabijin za ka iya sa masa ba ka nuna fuskarsa ba, amma ya faɗa a ci, kuma an yi haka. To idan ka samu ƙananan sojoji da matsakaitan sojoji, za su gaya maka abin da Zulum ɗin ya faɗa gaskiya ne. Idan ka samu mutane mazauna Borno ka tambaye su akan wannan, za su gaya maka haka. Masu bibiyar al'amuran yau da kullum za su gaya maka haka.
Mun gaji, duk da wannan matsayin na shugaba Buhari, na ga an ci gaba da matsalan ba cewa ya sallami waɗannan shugabannin tsaron. Kuma 'yan ƙasa suna ba da hujjoji. Al'ummar garuruwa na Maiduguri su sun yarda da maganar gwamnansu. Kuma wannan shine karo na farko ma da aka samu gwamnan shina zuwa waɗansu wurare yana gani da idonsu abin da ke faruwa. A ce garin Baga, ashe har yanzu al'ummar Najeriya 'yan yankin ga ba su cikin garin. Garin kamar baya hannun jami'an tsaro na Najeriya. Wannan bayanin da Zulum ya yi ya tada al'umma hankali. Waɗanda ba san yankin Maiduguri ba sun yi ta mamaki cewa ashe jihar Borno akwai gari babba irin wannan da za a ce mutanen garin ba su ma cikin garin nan.
Wato ai Faruku, abin da ya fi ma ban mamaki da ban tsoro shine gwamnatin tarayya ta kasa fitowa ta yi ma 'yan Najeriya takamaiman dalili na riƙe waɗannan shugabannin soja. A faɗa ma mutane dalili, shin nasara ce ta suka samu ta bayyana wadda aka gani cewa ga nasara nan, don haka ba a cire su? Ko ko a'a, gwaninta ne suka aka gani cewa akwai gwaninta gare su ko wani abu, ko ko a'a, suna da tsimi da tanadi, suna wai wannan yaƙin arhaba a kashe kuɗi, tunda an ce ba a taɓa kashe kuɗi ga yaƙi irin wannan ba. To kuma gashi yaƙin nan kuma yaƙi nasara. Sa'an nan mutanen nan babu sabuwar, duk inda ka ga an fito da wata dabara wanda za a kashe kuɗi ci. A Katsinan nan da aka ce su tare, aka yi musu jan ido, sai suka hito da wata hanya sabuwa ta kashin kuɗi. Sojojin sama suka yi barikin soja ta sama, aka yi bariki ko kashe kuɗi za a yi. Suka zo da sojojinsu ana ba da magani ga mutane. Mutane ba magani suke buƙata ba, mutane kariya suke buƙata. Sojojin ƙasa suka je Faskari, su ma suka gina bariki. Ana fama da matsala cikin daji, ana cewa ku je ku turmuje wannan matsalar, a je a kama gine-ginen bariki cikin wannan cikin ungun ne.
A to in ba bariki, ina soja zai zauna shi aiki, mun gadi?
Ai ba maganar bariki. Bariki inda aka ce soja ya koma bariki, yaƙi ya ƙare. Soja kan daji yaka zuwa, bai dawowa sai canji. Amma a je a gina bariki, a yi hanga ta aji jiragen ƙasa da jiragen sama da wane ne wane ne, duk wannan ba shi ba ne. Jiragen nan an ji an kai su, amma me suka yi wa suka kaso su kuma waɗannan na ƙasa da
Amma ga sojojin sama suna kai hare-hare, kuma a zahiri ana ganin irin nasarar da suka samu, domin muna ji daga ƙauyukan ƙauyawa ma suna fitar da bayanai cewa sojojin sama sun yi wa waɗannan miyagun mutane barna don an kakashe ɗaruruwansu.
Faruku, ɗan ta'adda a Najeriya sun yi ƙarfi da rashin kunyar da za su kashe mutane, su ɗora ɗauko hotunansu suna nuna ma duniya ga hotuna wanda suka kashe. Shi soja iya kashe, me yasa bai nuna hotuna? Ji na ake ji da kunne suna faɗa, amma ba su nuna waɗanda suka kashe ba. Kuma ƙauya wannan da kake cewa akwai da yawa ƙauyukan da ke cewa su duk waɗannan bayanan da ake ba gaskiya ba ne. Saboda haka shugaba Buhari in yana ƙaunar waɗannan mutanen da ake kashewa, ya kamata lallai ya ɗauko wata sabuwar dubara shi wadda zai cici jama'an Najeriya.
A yanzu ya ce su canza tsarin yaƙi, su yi wasu garan bawal a cikin rukunan sojojin kuma da wasu sababbin dabaru da ya kamata a ga nasara a zahiri a kan wannan yaƙin. Ba ganin haƙurin da ya ba da a ba da ɗan wa'adi ɗan lokaci kaɗan za a ga tasirin shi?
Shekara 5 ana abu guda, saura shekara 3. An canye rabin lokaci ba a yi komi ba. Kai, 'yan ƙwallo sun koya wa mutane dabara. Idan ana ƙwallo aka ga cewa an kusan gama ƙwallo amma ba a ga an ci ba, an yi nasara ba, me ake yi? Canji ake yi. Sai a ce wani ya shigo, wani ya fita. Ba dabara yaƙi ba ce? Wani ya shigo, wani ya fita. Wannan da aka ce ya shigo, kila an ga wata dabaru, shi yana da wata ƙwarewa da wannan da aka fitar bai da ita.
Ina da saboda ƙarancin lokacin nan za mu dasa aya a shirin na Idon Mikiya na wannan safiyar. A madadin Shu'aibu Mungadi, Muhammad Ai Usman da Malam Nasu Zaharuddin, ni Umar Faruk Musa ke cewa barka da safiya. Ku ci gaba da kasancewa da shirin Idon Mikiya kowace rana da safe tsakanin ƙarfe 7 na safe zuwa 8 Kamar yadda aka saba. Mu huta lafiya.